Da sauraronmu da wanda za su kalle mu a nan gaba, kamar yadda kuke kallo kuma muka ba da sanarwa, insha Allah za mu tattaunawa tare da Dr. Bawa Muhammad Anka, malami a Jami'ar Tarayya da ke Gusau, Federal University Gusau, kuma exam officer a halin yanzu. Algafata malam, muna ma barka da zuwa a cikin wannan shiri na 'Yan Mazan Jiya. To, kamar yadda muka faɗa muku, insha Allah muna ci gaba da ziyarar malamai waɗanda muke tattauna tare da su akan tarihin rayuwarsu, ba don kuma ba don masu tasowa su ma su yi koyi da irin kyakkyawar wannan rayuwa. Algafata malam, a takaicen takaitawa muna son mu san tarihin rayuwarka, saboda a matsayinka malami wanda ka yi karantarwa tsawon shekaru, amma akwai wasu wanda suke son su koyi irin ɗabi'u, halayya, gwagwarmaya da aka yi. Da farko, sunanka?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulullah. Amma ba, assalamu alaikum masu kallon mu a ko'ina wannan tasha ta gidan talabijin da ke ɗauko irin waɗannan bayanai domin amfanin jama'a. Farko dai, suna na zananne shine Ahmad, amma saboda jam'uwar ina na wannan sunan Bawa, to ya riga ya rufe wancan sunan gaskiya. Kaɗan na san sunana wanda na yankakke na Ahmad. Haka sunana a hukumance shine Bawa ɗan Muhammad Anka, insha Allah.
To, ala gafarta, a takaicen takaitawa muna son mu san tarihin rayuwarka.
To, a taƙaice dai, alhamdulillah, ni mutumin Anka ne. An haife ni a garin Anka, a wata ake ce ma Galadunci. Da kawo shigar sarki sai shiyarmu. Kuma ga shekarun haihuwa ta ƙidanye, yanzu ina kuraren 60 kaɗan ya rage. Amma a hukumance ina shekaru 58. Ina shi a hukumance ina nufin official date of birth nawa kenan ko? Insha Allah. So bayan haihuwa ta, kuma yadda aka san al'ada ta abin nan iyayenmu a ƙasar Hausa, ana sa mutum karatun allo. Don haka tun ina ƙarami, da yake babana mallami ne shi ma gwargwado, na fara karatu a nan, sannan kuma aka kai ni ga wani malaminmu na allo ana ce mai Malam Isa Ɗan Dubbar, wanda na yi karatun allo a gare shi, kuma na sauke ƙarƙashin wani Malam Abubakar Mai Ƙarfi tun da shekaru na na ƙuruciya ƙwaran gaske a gare shi, kuma na sauke ƙarƙashin wani Malam Abubakar Mai Ƙarfi tun da shekaru na na ƙuruciya ƙwaran gaske. So bayan na shiga firamare a nan Anka Township Firamare, na ƙare karatu na, na je GSS Gumi, inda na yi sakandare. Bayan na ƙare nan a shekarar 1983 kenan. Bayan na ƙare nan da na je na shiga har shekarar 2002 da aka nemi cewa mu dawo a jihar Zamfara domin an yi ƙirƙirar kwalejin ilimi ta da ke garin Maru don mu'assasa ta a matsayin malaman gida. To sai muka dawo nan shekarar 2002 a nan mu da zan bayan shekara kusan 10 a can Sokoto kenan. To ina nan dai matsayin malami har na ƙule, wato matsayina na babban malami, wato chief lecturer kenan, wanda yake daga gare shi babu wani level da a sama ne a kwaleji. Kuma na cimma wanga muƙami, wannan matsayi tun 2008, 2008 kenan ko? Masha Allah. To ina nan da Allah ban nasara na kammala masters ɗina 2003. Kamin nan kuma saboda ina sha'awar karantarwa kuma, da yake ba NCE ne ba gaskiya. Eh, ba NCE ba. Jama'a suna ta mamaki ai irin ya suka ganin kamar mun rungumi karantarwa. Eh, sha'awa ne Allah ya sanya mana, wanda muna son wannan layin. To sai na koma ni babbar diploma ta fannin koyarwa a can College of Ilimi ta da ke can Sokoto. Alhamdulillah, ita ma na ƙare ta 2002.
Insha Allah. So sai na shiga kuma ni karatu na digirin digirgir, wato PhD kenan, wanda yake na kammala shi 2017, insha Allah. To bayan na yi wannan karatun, ina nan a kwalejin ilimi, sai shekarar 2017 jami'a ta wannan ta ƙasa da ka faɗa, ta nan Sokoto, ta nan Zamfara amin, wato FUS kenan, suka neme ni in zo in yi musu abin da ke ma visiting lecturer, wato kamar koyarwa ta washan gadi. Wanda yake ba gaga ba Bahaushe nake ba, amma dai ina sa ran fasarar ta yi. Wato ni zo ne musu koyarwa ta washan gadi ta shekara guda. To muna nan alhamdulillah, 2019 sai shugaban wannan sashen, shine Dr. Masama, sai ya ce mini to idan ina da sha'awa, tunda dai sun ga na zo kuma sun ga irin yadda nake koyarwa, suna buƙatar su bani aiki na dindindin. Ni a shawara ce to ba matsala insha Allah, ai zan diba. Ina biɗa mutum aikin alheri na shi ba zai yi ba. To sai aka ɗauke ni matsayin malami na dindindin a wagga jami'ar sashen nazarin ilimin addinin musulunci a shekarar 2019. To har yanzu insha Allahu dai ina nan a cikin wannan makarantar, a wannan sashen da ka faɗa, ina koyarwa gwargwadon abin da Allah ya sauwaƙa mana. To wannan shi a takaitaccen tarihin karance-karance na.
To Allah gafarta malam, Allah shi ƙara ma rayuwa albarka.
Amin, amin.
Nace ya kaga karatun da da na yanzu a lokacin da kuka yi karatun jami'a da kuma karatun jami'a wanda ke gudana yanzu?
To gaskiya kam alhamdulillah, duk da yake ni ma zan ce fa ƙarami ne ga wanga yanayin, tunda akwai malamanmu suna nan manya-manya. To gaskiya duk da mu ma mun zo kusan mu ce tsaka-tsaka. Hakika duk wanda ya san yanayin karatu na dauri. Na misali, ni na karatu na a jami'a in the 80s, shekara ta irin waɗannan shekaru, middle 80s na shiga jami'a. Madalla. To kaga akwai gaskiya bambance-bambance. Akwai ɓangaren malamai, akwai ɓangaren su kansu almajiran gaskiya. Bari in fara da ɓangaren almajiran da almajirai. A halin gaskiya yanzu idan ni kallaci yadda muka yi karatun digiri a wancan lokacin, za mu ga cewa ɗaliban yanzu su suna son kawai su ci garaɓasa ne mafi yawancinsu, amma ba su da ƙoƙarin dagewa, ba su ƙoƙarin nacewa. Son suka dai kawai su samu komi ga banza. Don haka za ka ga su cikin kasala, cikin ragganci, ba a son zuwa lectures, zuwa ɗaukar darasi. Ka gane ko? Za ka ga yaro in ma masu zakkuwa ma wasu mafi yawanci za ka ga yaro ya zo makare. In ma ba a san malami wato ya riga ya shirya ajin shi gwargwado ba, ba zai ɗauki rashin zakkuwa makare ba. Za ka ko da lokaci zai yi, za ka ga rabin ɗalibai ba su cikin aji. To amma a can yanzu ina tabbatar maka, na yi karatu na jami'a, na digiri na ƙare har na masters. Gaskiya ban iya tuna sadda ni ƙi zuwa lecture da gangan. Ban iya tunawa. A ce na yi absconding, na rasa zuwa karatu ga lecture, ba zan iya tunawa ba. Sai ni jami'a ina off campus ne, ina waje, ba cikin gidajen makaranta nake ba, ɗalibai nake ba. Ina zama a wani shiya ana ce mata Rijiyar Ɗorawa, nan kusa ga abin nan ita jami'a ta cikin gari. Kullum sai mun shiga mota mu je mu yi lectures. Akwai sadda da mun yi subahin, da mun san muna lecture ƙarfe 10, to da mun yi subahin za mu je mu shiga mota. Sai dai 8, 9 ta yi mana sha, don haka sai mun jira malami. Sai dai mu je a ce a'a, malami ya tafiya. Amma a ce wai lokacin zuwa karatu ya yi, kaga ɗalibai sun ƙi zuwa, to shi na da wahala. Ba irin wancan lokaci ba, gaskiya Allah. Kaga wannan wajen ɗalibai kenan. Kuma za ka ga cewa a can muna hankuri da abin da uwayenmu na ba mu gwargwado. Ni lalle ana ba mu tallafi yanzu gwamnati scholarship, amma iyayenmu ɗauki nauyin karatunmu misali. To amma muna haƙuri mu daure mu abin da muka, muna amfani da abin da suka ba mu gwargwado cikin natsuwa. Babu ƙoƙarin mu yi abin da ya wuce wuri.
Amma ɗalibi yanzu ana iya bashi wajen 10,000 ga sati, sai ce ma uwaye ne sun ƙare. Kaga kenan ba karatu ake yi ba, an zo kawai jin daɗi ne. To gaskiya irin wannan akwai bambanci ƙwaran gaske. To shi kan shi karatun samun asasi nashi ya bambanta gaskiya. Za ka so can muna jami'a digiri, za a zo a ba ku abin nan aiki na gida, ku yo ku zo a gabatar cikin Turanci, a tashi ana wa juna gyare-gyare, ana komi. Yanzu ko saboda taɓarɓarewar ilimi tun daga can firamare da sakandare, za ka so ɗalibanmu yanzu akwai wanda Allah ya hore ma, amma gaskiya an kwatanta da can da wuri abin kaɗan ne ya rage ƙwarai suka yi mana. Shine ai yanzu idan muna son ɗabbaka abin da malamanmu suka aza mu bisa gare shi, shi ɗalibai su kuma mun yi musu tsauri, mun tsaurara musu, mun tsaurara musu. Kuma ba haka ba ne, ba tsaurarawa ba ne. To alhamdulillahi gaskiya za ka so cewa muna fatan har yanzu akwai ɗalibai masu jajircewa. To kuma muna fatan insha Allahu abin zai gyaru. Kuma malamanmu da muke tare da su insha Allahu su ma suna nan ba su yi ƙasa a gwiwa ba. Illai waɗanda adda wannan ɗabi'ar to sai su ga cewa sun gyara, domin ɗalibi yakan so ya kwaikwayo da malamin shi, kuma da ka faɗa tun farkon wannan shirin. Akwai tabbas masu so su yi kwaikwayo da mu, mun sani. Wasu bayan sun ƙare karatu za ka ga sun kira mu suna godiya, suna cewa ashe sun fahimci wallahi mu masoyansu ne, yanzu sun ha gane, sadda suna sai su ga kamar muna matsa musu ne, amma sun gane cewa ashe mu a masoyansu. To haka wannan ya fi, shi ya zama alkhairi. Don haka da mallami ya matsa ma yaro shi ya karatu kuma ya koyar da yaro, to zai gane cewa lalle baka cuce shi ba. Amma ka san wai a yabe ka inji ɗalibai, ka zama baka kula da karatunsu ba, to da baya sai su la'ance ka. To wannan shine sun gaskiya wa abin nan, 'yan uwana malamai faɗakarwa. Na'am.
To, ala gafarta, na mance wata tambaya wanda ya dace a ce an haɗe ta can.
Okay, haka.
A gefen iyali.
Eh, na'am. To, a gaskiya ne. To, gaskiya hali yanzu alhamdulillah ina da mata aure guda biyu. Kuma ina da 'ya'ya 14, 13. Kuma amma Allah ya guda cikawa. Yana kusan shekara 3, ana ce mai Abdullah. Ina da masu karatu jami'a, masu karatu a NCE, masu karatu a sashen koyon lafiya, insha Allah. Amin, amin, amin.
To, ala gafarta malam, kamar yadda muka gabatar a can baya.
Na'am.
Idan aka ce rayuwa, to akwai nasarori kuma akwai ƙalubale. Kafin mu je wurin nasara, wani irin ƙalubale aka fuskanta a wannan gwagwarmayar rayuwa da aka yi a taƙaice?
Sai da ina Sokoto, sai lokacin ina ma ban koyi aure ba, lokacin ina matashi na, that was 1992. Ka gane ko? In ni lecture ne tuni ban sani ba. In ni lecture don lokacin nikan shiga ƙarfe 8, ban fitowa sai 12. Two groups ne. Ashe wai da na fito sai wata rana ta tashi cikin aji tana kwaikwayon wanda nake koyarwa. Ka gane ko? To ƙarshe sai ba aka zo aka ce mini, ai wai malam kaji, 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 sai ni yi dariya. To wallahi malam sai aka kai ga dattijan su ce, malam, to Allah mu dai to ba san abin da ake yi ba. To Allah da Annabi muna so ka ba mu dama mu tara ma kuɗi ka biya sadaki wance. Ce wace wance? Wallahi malam sun ka ce to ai ni ban koyi aure ba balle har in magana aure yanzu. To nan da abin ya tsaya. Kaga irin wannan yanzu shi muke ce ma temptation. Kaga wato ruɗi wanda kai malami in baka yi hankali ba sai ka ruɗu, sai ka ji abubuwa sun zo sun lalace. Ka gane wannan ko? Don haka abin wanda nake so in ƙara gaya mana shine babban ƙalubale wanga na faɗi na rashin tunanin cewa wai dole sai ka kuɗi, to shi haɗari ne, ko ba gaskiya ba. Sa'annan kuma alhamdulillahi game da dai ni gaskiya koyarwa ta ɗalibai da alaƙa ta da jama'a, to sai dai in ce alhamdulillahi. Amma fa tabbat tabbat duk sanda kake ci gaba, sanda kake ci gaba, to akwai wanda su kuma ba su son ci gaban ka. Wanda ba su ci gaban ka. Ka gane ko? Sai a ta samun hassada na ta zakkuwa. To gaskiya duk waɗannan abu mun sami mun ci karo da su. Amma da yake Allah, an ce tsakanin Allah na fara shara, ko ana ha maza ha mata sai yayi. To alhamdulillah gaskiya wannan shine kaɗan da abin da zan iya ce ma jama'a wanda ke tunanin zai zama ƙalubale a cikin wannan aiki namu. Insha Allah.
Malam, nasarori.
To alhamdulillah gaskiya nasarori suna da dama wanda kullum ina godiya Allah a kansu. Tun sanda na fara aikin nan tun 1992, yanzu shekara 30 kenan da ɗaya ko? Ba a taɓa ce min don mi ba ka yi kaza ba, don mi ba ka zo ajinka ba, don mi ba ka kawo abu lokacin aka ce a kawo ba, ba a taɓa ba. Ma'ana ban taɓa makara ga ce na zo na kawo abin da buƙatar in kawo ba. Ban taɓa ƙin shiga aji ba da gangan. Bai yiwuwa. Wannan na san ba yi na ba ne, Allah ne. Kuma alhamdulillahi ban taɓa ba da aiki na zuwa a gyaro ba a ce bai yi ba. Kaga wannan kenan. To babban nasara ta wadda nake ya kamata in faɗe ta shine ni Allah ya ba nasarar zama wato ɗalibi mafi ƙwazo a sashen da na ƙare a can Ɗanfodiyo University shekarar 1990. Ni ne ni ci kyaututtukan ɗalibi mafi ƙwazo a cikin duk ɗaliban suka ƙare a wannan sashe na nazarin addinin Musulunci shekarar 1990. Aƙalla na ci kyauta daban-daban kusan kyauta biyar. Wannan ita babban nasarar da na samu. Sai nasara da nake so in faɗa domin malamai su kiyaye da wannan. Duk abin da za ka yi, ka koya tsakaninka da Allah. Ba zan faɗi wannan domin jama'a su ji, jama'a da ƴan uwa su ji wannan. Wato wata rana ina zaune kawai sai na ji kira ta waya. Ko na ɗauka sai na ga Plus. Na ce, "Wa kira na daga waje?" Ashe wata ɗaliba ta ce, na ban mance da ita wajen ta cikin ɗalibai masu ƙoƙari. Ta ce, "Malam, ni ce wance Bodinga." Na ce, "Oh, Kullu ce?" Ta ce, "Eh." Ce, "Wallahi malam, ga ni nan a ina ɗawafin Ka'aba sai ka faɗo min gare, domin ni na musu kuɗin hajji. Duk abin da ka koya mana a cikin aji, wallahi malam, gashi nan muna gani." Sai yaron ta ɗora min addu'o'i na alkhairi. Wannan abin ba zan mance shi ba. To wannan haga ba magana kuɗi ba ce, magana wato sadaukar da kai ne. Haga yanzu ta tuno da ilimin da na bata, tana ɗawafi tana min addu'a. Haga wannan babban nasara ce. To tsakani da Allah, alhamdulillahi, akwai nasarori wanda yake da zan ci gaba da faɗin su nan, to zai su ma canye shirin gaba ɗaya. To alhamdulillah.
To abu na kusa da ƙarshe, menene ke faranta ma rai malam idan ka tuna da shi?
Wallahi akwai yaushe ni shigo wato farfajiyar jami'a da kuma sadda ina can kwalejin ilimi ta Maru. Babban ke faranta min rai da na zo da na ga malamin da yake ni na koyar da shi, sai in ji farin ciki cewa Allah ya ƙaddari ni wato da hannuna ya kai wannan matsayi. Yanzu misali a kwalejin ilimi akwai magatakarda makaranta.
Dr. Abdullahi Haruna. Yana cikin ɗalibai na mafi ƙoƙari da ladabi da mutunci. Har ya zo na matsayin malami, har Allah ɗaga shi yanzu shine magatakardar kwalejin ilimi ta Maru. To ire-iren su nan da yawan da yake wasu sun zama doctors, wasu sun zama professors. To ko yaushe ni na shigo na ga ɗalibin da na koyar, to shi ke faranta man rai fiye da komi. Zan yi cewa alhamdulillah, na gode ma Allah. Kuma ga su ɗaliban masu albarka ne, suna ƙoƙarin su ma kwaikwayo da abin da muka koya musu insha Allah.
To, bayan haka kuma menene da ka tuna shi yana ɓata ma rai?
Ma gaskiya ne. To kaga wato a koyaushe ina jin ɓacin ran in isko wato mallami yana son ya ƙuntata ma ɗalibi ba don dalili ba. Ba daɗi. Ko malami ya nemi yin fasikanci da ɗalibar shi. Irin waɗannan abubuwa in aka kawo min case ɗinsu, raina na ɓaci ƙwaran gaske. Sai in ga malamin da ya kamata ya riƙe amana, shi zai ci amana, kaga bai yi ba. To irin wannan gaskiya aka same shi, ka san ɗan adam kowa daban-daban ne. So nakan ji zafin in ga ɗalibai an bar su wa zamne yashe ba zo ana koyar da su ba. Wannan gaskiya ban jin daɗi akan wannan.
To, Allah gafarta, abu na ƙarshe. Cikin minti 2, kila yakan iya yiwuwa akwai wani abu da ban taɓo ba.
Eh, haka shi.
Kila wani saƙo da kake so ka isar da ɗalibai da al'ummar jihar Zamfara, Najeriya baki ɗaya.
Na'am. To, alhamdulillah, gaskiya 'yan musulmi, masu sauraron mu ko ina suke, duk mai sauraron mu mai jin abin da muke faɗa da Hausa, ina kira ga iyaye cewa su ƙara ba 'ya'yansu tarbiyya a gida. A makaranta yawa ne kawai. Duk yadda mallami ya so ya tarbiyyantar da yaro ko yarinya, idan uwaye ba su ba su tarbiyya ta ƙwarai ba, to zai sha wahala. Domin yaro zai ga gidansu yana yin abu ba a yi mai magana ba. Yarinya ana tana hita ta ga dama ba a yi magana an ji uwayenta ba. To za su ce, to kai malami da ƙarfin haɗuwa za a ce sai ka, za ta ga kamar ka matsa mata ne, dole ta yi kaza, ta yi kaza. Don kuma muna fatan iyaye su ci gaba da wa 'ya'yansu tarbiyya ta alkhairi. Ya fi daɗi gaskiya. Jami'a ba wani lalata tarbiyya ba ake faɗi, sa ƙaimi wajen ba ilimi muhimmanci. Domin duk jiha ko ƙasar da babu ilimi, to ba za ta ci gaba ba. Za ta ci baya ne gaskiya Allah. Don haka a kiyaye da ba ilimi muhimmanci, a ba ɗalibai gudunmuwa, a dawo da wannan abin nan, muke mai tallafin da gwamnati ke ba na scholarship. Can wanda yake bisa gare shi mafi yawanci na samun kai karatu. A dawo da shi a taimaka ma ɗalibanmu. Sai su za su samu ƙarfin gwiwa ci gaba da karatunsu. A halin yanzu gaskiya da abubuwa ke ƙara tsadan cewa akwai yaran da yake suna da ƙoƙari, suna da hazaƙa, amma iyayensu ba su da halin ɗaukar karatunsu, tsakani da Allah. Gudunmuwar yaran sun yi yawa. So su kuma ɗalibai ƙarshe na kira gare su, su dibi malamansu matsayin uwaye, kuma su rinƙa biyayya, su rinƙa mai da hankali ga karatunsu, sai a samu nasara. In suka samu kurakurai da malamansu, su ba su hankuri. To wannan insha Allah, aka bi wannan tsarin, to za a samu kyautatuwar ɗabi'u kuma a samu nasara mai yawa insha Allah.
To, abu na ƙarshe, kamar yadda na ce na ƙarshe, da yake da ka yi maganar ilimi, sai wani abu ya faɗo mini. Kasancewar jihar Zamfara yanzu an samu sauyin gwamnati. Kuma a matsayinka wanda kake gogagge a harkar ilimi, ka ɗauki kusan shekara 31 kana karantarwa. Wace shawara za ka ba wannan sabon gwamnati mai zuwa? Kasancewa wasu suna cewa jihar Zamfara mu ne baya. A gehen WAEC za ka ga baya, a gehen NECO baya, a JAMB duk dai abin da ake faɗi ana cewa baya. To a matsayinka ma shugaba kuma jagora kuma malami, wani shawara za ka ba wannan gwamnati ne da kila ta yi amfani da ita kuma za a ci nasara?
Haka shike. To, kaga cewa jihar Zamfara ita ce baya ga ilimi, wannan ba ƙage ba ne, kuma ba son ran masu haɗi ba ne.
Tabbas kenan malam, haka yake.
Abin da yake ne ana gani a rubuce. NECO za ta rubuta jihohin da suka ci nasara. Za ga Zamfara kusan ƙasa-ƙasa. WAEC za ta rubuto. Ka gane ko? Za ga Zamfara kusan ƙasa-ƙasa. To haka kenan ashe ba ƙage ba ne. Amma mun san alhamdulillahi gwamnatoci sun yi iyakar wayansu, iyakar nasu yi. Amma muna fata shi wanga gwamna mai wanda zai shigo zuwa kwana 5 ko 6, matsayi ne na dokta mai ilimi, to muna sa ran abin da zai wa ilimi Zai fi duk abin da gwamnati ne suka gabata. Muna sa ran gwamnati shi shawara ya ebe son ran shi, ya jawo ma'ilmanta, ma'ilmanta ma waɗanda adda tsoron Allah, ba masu zakwa don a ba su kuɗi su wace ba, a wannan tsoron Allah, a sa kwamitoci na ƙwarai wanda za su kula da al'amuran ilimi. Abubuwa kan da ba a ɗauke su lokaci guda don bai yiwuwa, amma ya yi tsari kyakkyawa wanda Zamfara za ta dawo ma hayyacinta a ilmance. A ga cewa lalle shekarun da zai yi wanda Allah ya rubuto mashi, a ga cewa an samu canji ga ilimi a jihar Zamfara. Tsakani da Allah akwai buƙatar wannan ƙwaran gaske. Yanzu misali, ga jami'ar Mafara nan ta jiha ce, amma an ka ta abin zabban tausayi, za ka so kusan 2 bisa 3 na ɗaliban nan ba 'yan Zamfara ba ne, ba 'yan Zamfara ba ne gaskiya. Kuma suna kwasa-kwasai masu kyau, masu tsada, har digiri in nasa ana yi a jami'ar Mafara.
Kana ganin malam bai da nasaba da rashin WAEC da
Eh to, wala Allah wasu na cewa suna nasaba, tun da kaga an ce an ɗan jima ba a sako NECO ba, haka ma WAEC, amma shekara 2 ba a yawan WAEC. To wani iya akwai nasaba da yaro ya shekara 2 3 bai ƙare ba, babu sakamakon jaraba, to ina zai tahiya? Waɗanda Allah ƙaddari ne iyayensu na da hali, sai su rubuta musu jarabawa ta makarantu masu zaman kansu misali, sai su samu su tahi. To don haka kaga tun da haka ne muna fata shi gwamna zai gani su yi yarjejeniya da NECO da WAEC, a ga me za a iya rarrage musu kowane lokaci domin yaran su gaba da rubuta wannan jarabawoyin. Saboda bai yi ba, ka yi jami'a don mutanen jihar ka. Eh? Malam Yusuf, ka yi amma suna cin gajiyarta. To haka me an kai? Kuma wallahi don malaman ga mafi yawanci 'yan Zamfara ne. Kuma an jawo su don su ƙara taimaka ma gida. Kuma shugabannin ga gogaggi ne. VC ɗin nan gogagge ne a fagen ilimi. Ka gane ko? To me ya kamata a yi? A ga cewa lalle jami'an nan ta kahu, ta asasu da gindin zamanta, amma sai an samar da ɗaliban 'yan jiha masu cika ta. Wannan shi babban abu gaskiya. Tabbata ga ta mata da muhimmanci. Gwamna Dr. Mai Zakkuwa, Dr. Dauda Lawal Dare, muna fatar zai dibi ilimi da idanun abin nan rahama, ya ga cewa mun dawo wadda muke a jihar Zamfara, mun ma wuce inda muke, insha Allah.
To malam, muna godiya kuma Allah shi ƙara ma rayuwa albarka.
Malam Yusuf, ni ma ina godiya.
To masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuka ji kuma kuka gani, lokacin da aka ɗiban mu wannan shiri kuma ya kawo ƙarshe. Don haka muna godiya bisa ga lokutan ku da kuka bamu na sauraron wannan program ɗin. Sunana Yusuf Hashimu Sani, kuma ni ma ɗalibi ne na malam wanda ya koyar da mu kuma yana kan koyar da mu kuma yana ba mu tarbiyya, kuma muna godiya malam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.